Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa. Darasinmu na risala, alhamdulillah, idan ba manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne cikin wato fasalin da yake yin magana akan azumi, musamman kamar yadda muke cikin watan Ramadan mai ɗimbin albarka. Muna roƙon Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓa daga gare mu, amin. Malam yake cewa a ci gaba da karatunmu, wa iza qadima al-musafiru, a yayin da matafi ya dawo daga tafiyarsa, muftiran, yana mai buɗe baki. Bi ma'ana matafi ne, dama ai matafi ya halatta gare shi zai iya barin azumi. To sai ya zo daga tafiyarsa amma kuma a halinsa na baya azumi. Au tahuratil ha'idu, ko kuma wacce take wato jini sai ta samu tsarki, naharan, da yini. Falahum al-aklu fi baqiyati yawmihima. To daga rana, daga sauran wa'annan awan da ya rage musu har ya zuwa ga rana ya faɗi, za su iya su ci, za su iya su sha, amma ba za su ci a bainar jama'a ba. Za su koma gefe su shiga gida su ci abincinsu, su sha ruwansu, wannan babu komai. Sai mala ya ce wa man aftara fi tatawwu'ihi amidan, duk mutumin da ya buɗe baki ya karya azuminsa da gangan, amma azumin nafila, kana azumin nafila ne sai kai buɗe baki da gangan ka karya wannan azumin nan, aw safara fihi, ko kuma kai tafiya kana mai azumin nafila, an gane, fa aftara li sawmihi, sai kuma fa aftara li safarihi fa alaihi alqada, sai ka buɗe baki sai ka karya wannan azumin nan saboda tafiyan naka, to fa alaihi alqada, a gare sa zai ramako. An gane karatun? Ka ɗauki azumin nafila, kana cikin azumi sai ka ga kai ba zan iya ba, sai ka karya wannan azumin nan. Ko kuma ka ɗauki azumin nafila sai ka yi tafiya a wani ranar nan, sai ka bar wani azumin nan saboda wannan tafiyan nan, wa'annan mutane guda biyu fa alaihi ma alqada'u, idan suka samu dama daga baya za su rama wannan azumin nan. Ina fata an fahimci karatu. Wa in aftara sahiyan, idan har mutum ya karya azumin sa yana mai mantuwa, an gane, fala qada'a alaihi, fala qada'a alaihi, bayi ba sai ya biya wani azumin nan ba. Ka ɗauki azumin nafila ne kana mai mantuwa sai ka ci ko ka sha ko kuma ka karya azumin ba da gangan ba, kana mai mantuwa. Wanda ya karya da gangan muka ce zai biya wannan azumin nan, to sai kai ka karya ba da sanin ka ba, ka ci ka sha, to babu komai a gare ka. An gane? Fala qada alaihi, ba zai biya wannan azumin nan ba, amma kuma zai kai wannan azumin nan. Bi khilafil farida, saɓani azumin farilla. Duk mutumin da ya ɗauki azumin farilla ya karya da gangan, to shikenan zai biya wani azumin nan kuma zai yi kafara, inda da gangan ne. Inda mantuwa ne babu kafara, zai biya wannan azumin nan. Haka wasu malamai suka ce, wallahu alam. Saboda akwai hadisi da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba falyatimmu sawmahu fa inna ma at'amahu Allah wa saqam. Yake cewa duk mutumin da ya karya azuminsa wajen ci ko sha alhalin yana mai mantuwa, to ya ci gaba da azuminsa, domin Allah Subhanahu wataala shine ya ciyar da shi, sannan kuma shine ya shayar da shi. Sai malai yake ce wala ba'sa bisiwaki lissa'imi, babu komai ga mai azumi zai iya yin aswaki fi jami'i naharihi, daga dukkanin yininsa. Babu komai a matsayinki ko a matsayinka na mai azumi za ka yi aswaki, saboda hadisi da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, khairu khisali sa'imi as-siwak, hadisin rawahu Ibnu Majah, yake cewa mafificin hali ko kuma mafificin yanayi da mai azumi zai ke tsintan kansa a ciki shine ya kasance mai yawan aswaki. Sannan wala tukrahu lahu alhijamatu illa khifata taghriri, hakanan ba makaruhi bane a gare sa, an gane, yin wato kafo, sai dai illa khifata taghriri, sai dai in yana tsoron zai iya fadawa wani yanayi, to in haka ne kada yayi wannan alhijam nan, hakan zai fiye masa a gare sa. Saboda akwai hadisi da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abdullahi dan Abbas ne, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama ihtajama, Lalle fa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kafo wa huwa muhrim wa ihtajama wa huwa sa'im. Yayi kafo alhalin yana mai azumi, sannan kuma yayi kafo alhalin yana mai wato harami, bi ma'ana ya sanya harami a jikinsa na umara ko kuma na hajji. Kun ga wa'annan hadisan zamu gane cewa duk mutumin da yake azumi zai iya yin allura, zai iya yin magani, matuƙar wannan abun nan ba zai galabaitar da shi ba, amma baya halatta a gare shi ya yi amfani da wani abun da zai iya ƙara masa ƙarfi a jikinsa, ko da kuma wannan ɗin in har zai rage masa ƙarfi, ya sumar da shi ko kuma ya sa shi a wani yanayi na gajiya ko na hajijiya, barinsa ɗin shine yafi. Wallahu alam. Sai Malam ya ce wa man zarahu alqai'u fi Ramadan fala qada alayhi. Duk mutumin da yayi amai a cikin watan Ramadan, kana azumi sai amai ya bijiro maka, to babu ramako a gare ka. An gane? Bi ma'ana amai baya daga cikin abin da zai karya wa mai azumi azuminsa, saboda hadisi da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man zarahu alqai falaysa alaihi alqada. Duk mutumin da yayi alqai, amai kenan, babu ramako a gare shi. Wa in istaqa amdan falyuqdi. In har mutum yayi wannan amanan da gangan, shine ya kwakulo ya kawo, to zai biya wannan azumin nan. Hadisin rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmizi wa Ibn Majah wa Ibn Hibban wal Hakim wa Darul Qutni. Wa'annan maluma su suka rawaito wannan hadisin, Allah ya wato ji kansu da rahama. Malam yake cewa wa in khafatil hamilu ala ma fi batniha. Wa in khafatil hamilu ala ma fi batniha. Idan mace wacce take wato a mai ciki ta ji tsoron game da abin da yake cikin cikinta, shin wajen matsala wajen ba zai iya ci ba ko kuma ba zai iya sha ba, domin jariri da ke cikin jatumarsa yana ci ne daga abin da ita ta ci ko? To idan ta ji tsoron jaririnta, aftarat, za ta bar azumi, za ta ci abincinta, za ta sha abin shanta, amma walam tut'im, ba za ta ciyar ba. A fahimci karatun, idan mai ciki ne tana jin tsoron abin da ke cikin cikinta zai iya faɗa wani yanayi na yunwa, to za ta ci, za ta sha, sannan ba za ta yi ramako, sannan ba za ta ciyar ba. Waƙila, wasu maluma suka ce tut'im, za ta ciyar, saboda akwai hadisi da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu kawo hadisin insha Allah. An gane? Yake cewa walil murdi'i, amma fa ga wacce take shayarwa din, mai ciki mun faɗi hukuncinta, wacce take shayarwa fa, in khafat ala waladiha, idan tana jin tsoron game da ɗanta da take shayar da shi, walam tajid man tasta'jir lahu, sannan bata samu wanda zai bayar da, sannan bata samu wanda zai shayar mata, wacce za ta shayar mata da ɗanta ba, shi mijin bai nemi wanda zai shayar masa da ɗansa ba, aw lam yaqbil ghairaha, ko kuma dai akwai wanda zai wacce za ta shayar amma baya karɓar maman kowa in dai ba na mahaifiyarsa ba, an tuftira, to shikenan ita wannan matan nan za ta bar azumi, za ta ci gaba da cinta da kuma shanta, amma wa tut'imu, za ta ciyar. Wani irin ciyarwa za ta yi? Za mu zo mu magana kan ciyarwa a nan wajen. Tana da ciki, ba halin ɗaukan azumi, to shikenan za ta ci, za ta sha. Bayan azumi watan Ramadan za ta ƙidaye kwanakin da ta ci ta sha, sai ta biya su, shikenan. An gane wannan? Mun gama da ita kenan. Wasu malamai suka ce a ita mai cikin ma za ta ciyar. Idan ku har ta ciyar, to fa idan watan Ramadan ya wuce ba za ta biya wani azumin ba, tunda already ta riga ta ciyar. Ita kuma mai shayarwa ita ce ba a yi khilafa a kanta ba. Suka ce mai shayarwa idan ta ji tsoron ɗanta zai iya galabaita sakamakon yunwa, to za ta ci, za ta sha, kuma za ta ciyar. A kowane dare za ta bayar da abinci ga mutum ɗaya, miskini ɗaya za ta ciyar da shi. Idan ku har ta ciyar, idan watan Ramadana ya wuce ba lallai ne san idan watan Ramadana ya wuce ba za ta biya wannan azumin nan ba. Wannan shine ka'ida. Batun mai ciki an yi saɓani kan za ta ciyar ko ba za ta ciyar ba, kan za ta biya bayan azumi idan ba ta ciyar ba, ko kuma dai in har ta ciyar babu biya bayan azumi. Wannan an yi saɓani.
Amma ita kuma mai shayarwa ba a yi saɓani ba, saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin ko ta'amu masakin, ga waɗanda azumi yake ba su wahala, to fidyatun ta'amu masakin, sai su fansi kansu wajen ciyar da miskinai. Kun ga ashe mai shayarwa abin zai bata wahala, to sai ta ciyar a madadin azumi. Idan har ta ciyar, ba za ta biya wani azumin nan ba bayan azumi. An gane? Ita kuma mai ciki muka ce idan har ta ciyar, wasu malamai suka ce za ta ciyar, idan har ta ciyar bayan azumi babu ɗaukan azumi. An gane? Idan har bata ciyar ba bayan azumi, sai ta biya wayannan azumin da ake binta. Wallahu alam. Sai malam ya ce wa yustahabbu, mustahabbi ne li shaykhil kabir, ga tsoho ko kuma tsohuwa wanda girma ya zo musu, iza aftara, idan suka ci, wato iza aftara, idan suka ci suka sha a watan azumi, an yut'ima, sai ya dinga ciyarwa. An gane? Duk ranar, duk wayewan gari, idan har ba su ɗauki wannan azumin nan ba, to shikenan, da daddare sai su samu wani miskini su ba su abinci na daidai gwargwadon da zai ci ya ƙoshi. Daga nan kuma sun fanshi kawukansu daga farillan azumi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura musu. Yake cewa wal it'amu fi zalika kullihi muddin an kulli yawmin. Ciyarwa da muke magana game da mace wacce take da ciki da kuma wacce take shayarwa da kuma manyan mutanen da ba sa iya ɗaukan wannan azumin nan, shine me? Shine muddin abincin da mutum zai ci ya sha, ko kuma abincin da mutum zai ci ya koshi. Wannan shine abin da ake buƙata mutum ya bayar. Wa kazalika yut'imu man farrata fi qada'i Ramadan hatta dakhala alaihi Ramadan akhar. Hakanan mutumin da bai ɗauki azumi ba, bi ma'ana hakanan mutumin da ya raba tsakanin ramako da ake binsa, ana binsa azumi tun wancan shekara, bai samu ya biya ba har wani shekara ya zo. To idan azumin watan nan ya wuce na wannan shekaran kenan a bayansa, dan ana binsa, to ba za a yafe mishi ba, dole sai ya biya wani azumin nan. To in har sai ya biya, to duk lokacin da ya biya dole sai ya ciyar. Haka wasu malamai suka ce. Sannan wala yusamu ala subyani hatta yahtalima. Hakanan yaro ƙarami, yara ƙanana ba za su ɗauki azumi ba har sai sun kai munzilin yin mafarki. Wa tuhidu aljariya, mace kuma sai ta yi jini kafin azumin watan Ramadan ya faɗa kansa. Walil bulughi lazimahum a'malu al-abdani fi faridatan. Qala Allah subhana, da zarar sun balaga, to shikenan, farillan azumin watan Ramadan da kuma farillan sallah da kuma dukkanin farillu da Allah ya farlanta wa bayinsa ya riga ya faɗa kansu. قال الله تعالى: وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا. A yayin yake cewa a yayin yara, wa iza balagha al-atfal, a yayin da yara suka riski shekaru na wato alhulmu, na mafarki, an gane, falyasta'zinu, sai a yi musu izini da su ɗauki azumi, su yi hajji, su yi umara, su yi sallah da sauran ibadu da Allah subhanahu wataala ya farlantawa wato a mutane. Abin da ya zo mana kenan daga wannan karatun namu. Daidai mu Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya fi mana. Walhamdulillahi rabbil alamin.